Duk ƙaddarar bayi ga ma'araunan abinda muke so ilahu gunka muka zayyane ta kai mana ni na sani dan kai mai jin kanmu ne. Yabo ne muka zo da shi ga kai abban Fadima, ka so mu muna son ka shugaba 'yan talibi. Ka ƙagi salatin da baka taɓa yi ba gun sanadi, wannan dai da zuwansa shi ya zamto mana tanadi. Idan mun yi yabo gare shi take mu ga madadi. Allah a sakan har da ahalihi ni mai san su ne.
Ahalin annabi ina nufin ahalin Munzali, wannan da yake yawan faɗa san su da shagali. Rundunar Allah sahabu ƙaunar su da hankali, harshe hannunmu mun sani su mabiyan ka ne.
Yabo ne muka zo da shi ga kai abban Fadima, ka so mu muna son ka shugaba 'yan talibi.
Salamu ala wanda Rabbi ke bayyana so gashi, yake lallaba wanda duk yake ƙara riko da shi, yake nisanta ga wanda duk ke gaba da shi, da ya mutu 'yan wata za su ce wannan nasu ne.
Kamalin zati da kai ake more rayuwa, da kai ne muka dubu rabi yayi ba wata damuwa a ranmu da ƙaunar ka tuntuni mun gama shakuwa, muna fatan san ka ya kasance ajalinmu ne.
Yabo ne muka zo da shi ga kai abban Fadima, ka so mu muna son ka shugaba 'yan talibi.
Duk wani girma babu shi idan ga ka muradina, abin da ya nisanta inda kai zai cika ko'ina, wanda ya raɓe ka ya tsira ya kama mujittafa a ya daraktan ilahu kai ɗin mai sanmu ne.
A inda ake yin zaton ka kai ka wuce nan tuni, kai ne kai zance da Rabbu yadda yake kasan, ya baka ya ƙara ya hau da kai kan duk masani, a ya ilmun lahi binka wannan ai dole ne.
Yabo ne muka zo da shi ga kai abban Fadima, ka so mu muna son ka shugaba 'yan talibi.
Komai za a yi dole ne a je gunka ka sharraɗa, da kayi sha dinga yin bauta ne ya faɗa, baka yin san zuciya halayenka ake biɗa, a hore mana su mu dinga koyan sa bayyane.
Dukan ni'ima wacce Rabbi ya yi ta duniya, kalilin ya kira tana cikin furcin gaskiya, tana da yawa ba ta kirguwa, kai mai tambaya jiranin kai ka a can gaba duk zan bayyana.
Yabo ne muka zo da shi ga kai abban Fadima, ka so mu muna son ka shugaba 'yan talibi.
Azimin ya kira shi shi da shi baban Fadima, ya ɗora shi akan kulkin azum mai raba gardama. Mun gaza mu faɗi ɗan kaɗan misali zan ba kuma, ta ya za mu iya faɗin wanda ya ce wa azimu ne.
Barkanka da sauka Rasulu mai ɗauke raɗaɗi, muna nema a gurinka kai muna madadi, ka shayar mu cikin ka ko a can kai mana tanadi, mu keɓanta cikin waɗanda ke ce suna ka ne.
Yabo ne muka zo da shi ga kai abban Fadima, ka so mu muna son ka shugaba 'yan talibi.
Duk ruhin da yake da kai na san bashi da fargaba, tabbas ɗinka cikin hidimtuwa ke saka ci gaba. A ya jagora a nan da can kai ne shugaba, sanin ka a barwa Ilahu dan wannan gaibu ne.
Addini sai naka ne ake yin bauta da shi, da jin haka sai zuciya take ƙari na arashi. Ya ce in ba naka ba a tambayi duba ga suraɗin lahi, muna da kai gama a jingine.
Yabo ne muka zo da shi ga kai abban Fadima, ka so mu muna son ka shugaba 'yan talimu ne.
Ka so mu muna son ka shugaba 'yan talimu ne, ka bar mu murero yabo gare ka suturar mu ne, ka bayyana mito zali da kai ko a idan mu ne, mu ji ka a ranmu a ko ina kai me mana ne.
Karkabari mi rayuwa irin wacce ake faɗa cikin mummunan faɗin da shaidani ya shimfiɗa. Ka roƙa mana rabu arzikin nan da ake faɗa, ka hore mana shi mu samu kanmu ai naka ne.
Yabo ne muka zo da shi ga kai abban Fadima, ka so mu muna son ka shugaba 'yan talimu ne.
Juwairiya Ali ta kace niya abin yabo, Hauwa wa Ali me yabanka nake sha yabo, Saudatu ni ma na zo gare ka an san yabo, Fatima Musa na zo gare ka mu naka ne.
Husaina da kai na yi kwalliya mai tsarkin jiki, wanda ya zaɓe ka ake kira ya gama arziki. Mun taru muna maulidin ka har muna haɗa ma biki, abin ƙaunar mu ta gaskiya kai mai son mu ne.
Yabo ne muka zo da shi ga kai abban Fadima, ka so mu muna son ka shugaba 'yan talimu ne.
Fati Usman baza na so wanda yake ka ba, Firdausi ina da kai a rai ban tozarta ba. Aisha Lawan a yau muna yi maka marhaba, Saudatu Aliyu kai muke so ya shugaba.